Furta "Ya salam," da alamun bata da lafiya. To me ya same ta kuma? Yi wa kansa tambayar da bashi da mai bashi amsa sai ita. Gashi ita kuma bacci take. Kamar ya zare ta daga jikinsa, sai ya tsinci kansa da kasa aikata haka. Don haka da sanyin jiki ya sake matso ta sosai, tamkar zai tsaga ƙasusuwan jikinta, don har suna iya jiyo numfashin juna da yadda ƙirjinsu ke bugawa da matsanancin ƙarfi. Gaba ɗaya ilahirin jikinsu ya ɗauki zafi. Hannuwansa duka ya sa ya kamo fuskarta da shi yana busa mata numfashi mai gauraye da iskar bakinsa. Ta yi saurin ɗauke numfashi tana mai sake rintsa idanunta, ta ci gaba da baccin da take. Shi ma lumshe idanunsa ya kai bakinsa kan lips ɗinta ya fara sucking a hankali. Gaba ɗaya ya kasa daurewa, ya yi ta tsotsar lips ɗinta yana suck. Kana ya buɗe bakinta, ya yi nasarar tafko lallausar harshenta mai laushi da taushi, ya shiga tsotsa yana shafa gefen fuskarta. Wani irin zurr ta dinga ji a jikinta. Gaba ɗaya sansar jikinta suka soma amsar sakonninsa suna macewa, sai yadda ya yi da ita. Tsawon minti 20 yana kan tsotsar bakinta da lips ɗinta da harshenta, sai ya yi kamar zai cire harshensa, sai ya sake mayarwa cikin bakinta. Haka ya dinga sarrafa harshenta yana zara nashi harshen haɗe da tsiyaya mata yawun bakinsa, tana haɗewa a hankali tare da yin wani irin miƙa da nishi. Shi kuwa tuni joystick ɗinsa ta sake yin haniniya, ta miƙe tsaye gal, bakinsu na haɗe. Ya kai hannunsa kan nipples ɗinta yana murzawa. Still idanunsa a lumshe suke saboda gaba ɗaya ya kasa buɗe idanunsa, don wani irin sanyayyen daɗi yake ji from nowhere yana ziyarar dukkanin wata gaba da ke halarci a jikinsa. Miƙewa ya yi da ƙyar, ya kamo ta jikinsa ya rungume ta tsam yana fitar da nishi. Ya kai bakinsa daidai saitin kunnensa yana raɗa mata magana da kyar. "Baby, ki tashi please, ki buɗe idanunki ki sha man joystick ɗina." Tamkar a mafarki ta ji saukar maganarsa cikin dodon kunnenta. Buɗe idanunta da ke cike da giyar bacci ta yi a hankali. Aiko ta ganta kwance saman ruwan cikinsa yana lumshe mata ido, yayin da duka hannuwansa ke zagaye da ƙugunta yana mammatsa mata sansar jiki. Ta yi shiru tana dubansa na kusan sekon 2 sakamakon ganin duk ya raba su da kayan jikinsu. Sun saura tsirara haihuwar iyayensu. Kalmar "sha min joystick ɗina" ne da ya sake furta ya sa ta dawo cikin hayyacinta sosai. Ta yi saurin girgiza masa kanta ta ce, "Ba zan iya ba. Kina ƙyanƙyamina ne? Bayan a da can baya kina shan sa. Please ki sha min." Ya ƙarasa faɗin haka yana kissing ƙirjinta. Ta lumshe idanunta tana jin wani irin a jikinta, yayin da ƙasanta ya soma ɗiga yana zillo. Gaba ɗaya wani irin feelings ta soma ji a ilahirin jikinta da bata taɓa jin irinsa ba yana bijiro mata. Jin yayi shiru ya ƙi cewa da ita komai illa kan joystick ɗinsa da ke harbawa a jikinta, ya sa ta yunkura za ta tashi. Ya dakatar da ita ta hanyar matse ta gam a jikinsa. "Kar ki min haka please baby na, ki taimaka min, wallahi ina cikin wani hali a halin yanzu. Idan kika bar ni haka mutuwa zan yi. Idan kuma ban mutu ba kuwa zan kwana cikin tashin hankali mara misaltuwa. Babu abin da zan miki, kawai rage zafi zan yi da ki. Idan kika yi sucking ɗina zan ɗan samu relief. Kin ji? Ki taimaka min, ban san wulakanci Binayya. Wai mai yasa tashin balagar ka ba ta tsayawa akan kowa sai ni? Saboda ke ce daidai da ni. Ina yake tunanin zan kai ta? Na yi rayuwa cikin matan Turawa masu bayyana tsiraicinsu, amma sun ban ji ɗaya daga cikinsu ta ɗauki hankalina ba sai ki. Ni ke ce daidai da ni." Ta yunkura da iyakacin ƙarfinta ta tashi daga jikinsa tana jin tsaki. "Iskancin banza kawai malam, ai mutum kamar wani na mamajo. Na rasa wannan dalilin iskancin naka da wulakanci. Yaro ƙarami da kai sai shegen jarabar tsiya. Kai wallahi jarabar kama na neman zatar da manyan maza. Ina maka addu'ar shirya tare da kema, don kema kina buƙatar addu'a." Ta sake jin tsaki. "Wannan kuma kai ka sani, ba ni da lokacin wani shirme yanzu. Ni dai ka tashi ka bar ɗakin nan, ko ni na bar maka ɗakin, don wallahi ba zan iya kwana ɗaki ɗaya da kai ba. Ka zo cikin dare ka yi min aika-aika." Duk abin da take faɗa suna shiga cikin kunnensa, amma ya yi mata banza, ya ɗaura hannunsa kan joystick nasa ya dinga shafa yana murza kan, har ta janyo kayanta ta soma ƙoƙarin sakawa. Yi wani irin miƙa haɗe da ta daga ita har rigar sai saman faffaɗan ƙirjinsa, ya rungume ta tsaf tare da matse ta da cinyarsa da ƙarfinsa. Sai ga ta ta dawo zara idanu. "Ke min abin da na saki kafin zuciyata ta ta'azzara ta canza wani lissafin ta zuwa wani guri na daban a kanki. Za ki yi abin da nake so ko kuwa?" Ta cika jikinta ya ɗauki rawa gaba ɗaya, sai ta ga ya wani rikide mata, hatta kamannin fuskarsa ta canza, ya dawo mata tamkar wani zaki. Muryar tana rawa ta ce, "To, to, na ji, zan yi, amma ka bari na sanya kayana."
Girgiza mata kai yayi yana narke fuska. "No, kar ki damu, ki a haka kawai. Ina son na taɓa breast ɗinki." Ta yi shiru, jikinta na sake ɗaukar zafi da rawa. "Kina kallo na, ki mana." "Ai zan jira nake ka sakar min jikina." Sai lokacin ya lura da yadda ya yi mungun matse ta a jikinsa. A hankali ya ware kafafunsa yana kai hannunsa kan jijiyarsa da take sake miƙewa sambal. Hakan ya sa ta kai hannunta ta cire nashi hannun, ta tsugunna gabansa tare da kai bakinta kan joystick ɗinsa ta soma lasa. Kana ta zarce da tsotsar kan. Ya saki wata irin ƙara da nishi a lokaci ɗaya. Da sauri ta cire bakinta ta faɗa jikinsa. "Bunayya, ba zan iya ba, Allah ba zan iya ba." Ya rungume ta gam, ta sake buɗe bakinta za ta yi magana, ya yi sauran haɗa bakin ya zara rigarta da ke daidai wuyanta, ya yi filli da shi gefe, kafin daga baya ya zarce da bata hot kiss ta ko'ina a sansar jikinta. Sannan ya sake mai da bakinsa cikin bakinta. Banda numfashi mai tattare da shauƙin junansu, babu abin da suke fitarwa. Idanuwansu gaba ɗaya sun rufe sun burkice, babu abin da suke muradi kamar su suna having sex da juna a wannan lokacin. Zamewa ya yi da ita a jikinsa, suka kwanta sosai akan katifa. Kisan ɗinta yake sosai na fitar hankali, tun daga wuyanta har zuwa nonuwanta da ke ciki kamar ana yi musu allurar madara. A hankali yake saukowa yana lasar kan nonuwanta, sai da ya yi minti 30 yana lasar kan nipples ɗinta. Ihu ne kawai Mawadda bata saki ba dan daɗi, amma nishi take kamar ranta zai bar gangar jikinta. Lokaci guda ta ji yana saukowa yana kisan sassar jikinta, bai tsaya ko ina ba sai kasanta, inda gaba ɗaya ta gama jikewa. Fingers ɗinsa ya ɗaura kan cibiyarsa yana wasa da shi. Daga baya ya gangaro a hankali ya ware kafafuwanta, yi ƙoƙarin luma fingers ɗinsa cikin ƙasanta. Wani irin azababban zafi ta ji ya ratsa ta. Ta ja numfashi da ƙarfi ta sauke in slow voice ta ce, "Wayyo Allah, zafi nake ji. Kar ka ci gaba, please." Yana jin haka ya sauka bakinsa a gurin ya soma sucking ɗinta. Wani irin numfashi ta sake fitarwa tana nishin wash kamar wacce ta ci yaji. "Ci gaba please, kar ka cire." A hankali ta kai hannunta tana shafo kan kaciyarsa tana mammatsawa. Idan ka gansu a lokacin san ba za ka ce su ne waɗannan miskilayen shiru-shirin marasa son magana da hayaniya ba. Duk sun fita hayyacinsu, sun ma manta da inda suke. Ganin ta fita hayyacinta ya sa Bunayya sake gyara mata kwanciya, yana ware kafafunta ya saita joystick ɗinsa daidai inda yake da burin shiga, sai dai ya ji ta ki shiga. Kwantawa ya yi a jikinta yana ƙoƙarin neman hanyarsa. "Baby, ki nuna hanya please." "Bunayya, kar ka min haka. Ni ne fa zan aure ki, bar ni na yi, wallahi zan aure ki, ba zan taɓa juya miki baya ba. Duk rintsi duk wuya ina tare da ke." Tana jin sa ta yi masa banza tunda ta ji yana neman hanya hankalinta ya kwanta. Ta samu nutsuwar zuciya. A hankali a hankali ya dinga binta yana rarrashin ta nuna masa hanya take. Unexpected ta ji ya zura kan kaciyarsa. Ta yi wata irin zaburar ƙara za ta miƙe, ya haɗe ta da ƙirjinsa. Muryarta a matuƙar raunin ta ce, "Wayyo Allah, kar ka min haka please, ina jin zafi fa." "Ok, zan yi miki a hankali." Bai sake yin kurawa ba, kawai ya zarce da yi mata wasanni yana romancing ɗinta. Banda tsiyaya babu abin da take, har ya samu ya shige ta, don rabin joystick ɗinsa ta shige nan komai ya tsaya mata, don har wani gumin wahala ta haɗa na azabar zafi, saboda wannan shine karo na farko da hakan ya faru da ita. Ta yi ƙoƙari ya ɗaga ta, amma ta ji ya makale ta gam, numfashi ma da ƙyar take fitarwa. Aiko ta sakar masa kuka tana bashi haƙuri, amma ina, ko sauraron ta bai yi ba. Kawai ƙarsa yake yi son ran shi da iyakacin ƙarfinsa. Ta yi magiyar, ta yi kukan har ta kai ga ihu da yakushi har ma da cizo, amma ya ƙi barinta. Ta kira sunan Ummi ya fi so miliyan, sai da ya biya karanta mata shi ɗin ba yaro ba ne kamar yadda take tsammani. Ya biya mata karatun dalla-dalla ta yadda za ta fahimta. Ba shi ya barta ba sai da ya tabbatar da ya maida ta cikakkiyar mace sosai. Sannan ya ɗaga ta ya rungumo ta a jikinsa yana shafa bayanta. Wani irin azababban ciwo gaɓoɓinsa ke masa, yana jin kamar an sassare masa kasusuwan jikinsa ne. Ita kuwa Mawaddat ko hannunta ba ta iya ɗagawa sai nishi da hawaye da take fitarwa. Har ƙarfe 3 na dare kuka take yi, shi kam yana taya ta kukan zuci yana ba ta haƙuri. Daga baya bacci ya ɗauke su a lokaci ɗaya. Ƙarfe 6:30 na safiyar washegarin ranar ita ce ta fara farkawa. Ta ji ta a jikin Bunayya kwance. Da ƙyar ta samu ta zara hannuwansa da ke zagaye da saman bayanta. Ta miƙe a hankali ta ja zanin da ke kusa da ita ta ɗaura, ta nufi banɗaki da ke cikin ɗakin. Amma tana shiga sai ta ji ta kasa yin komai.
Wanda hakan ya sa ta samu gefe ɗaya a cikin bayan ta yi zaman dirshan a ƙasa tana kukan baƙin cikin abin da Bunayya ya yi mata. Bayan kusan mintuna 19 sai ta ji sautin muryarsa yana kiran sunanta a hankali. Maimakon ta amsa, sai ma ta tura kanta a tsakanin cinyoyinta saboda tunanin da wani ido za ta kalle shi a yau. Ya sha ta mamakin, ta yi mamakin ƙarfinsa da mazakutarsa. A hankali ta furta, "O ni Allah, wannan wani irin rayuwa ce haka ne, Muwaddat? Haƙiƙa kin tafka babban kuskure a rayuwarki, kin aikata zina da ƙaninki da wannan iskancin. Ai gara a ce auren kika amince kuka yi." Tana cikin haka ya shigo bayan ya tsuguna a gabanta, sai ta ji ya ɗan saki murmushi. "Uwar gida namu wadda kenan, sannan uwar 'ya'yana." Ta yi shiru ta ƙyale shi. Ya ɗago kanta, aiko ta watsa masa idanunta da suka kaɗa suka yi jajir tsabar kukan da ta ci, wanda ya sa take gabansa faɗuwa. Bai san sanda ya cako mota ya ɗora ta a jikinsa ba, inda ya zame ya zauna ƙasa shi ma a banɗakin. Ba wani kyau gare sa ba, sai dai bai da ƙazanta komai, don da alamu ma yau ce rana ta farko da aka shige sa. Jikinsa a sanyaye ya ɗago kansa zai tsotsi bakinta, ta shiga gocewa har ta zame ta kwanta jikinsa. Ya dinga fidda numfashi, ya rasa yadda zai yi. Kai ya rungume ta ta baya. "Ki bari na gasa miki jikinki, ga ruwan zafi ga hashen na sa a kawo." Ta yi masa banza. "Ko zaki da kanki?" Ta daga kanta alamun i. "To kyautar amarcin kifa, ko shi ma kin yafe? Sai an ɗaura aure na haɗa da sadaki gaba ɗaya, saboda kin ga yadda abin ya kasance, mun ci amarcin mu babu shiri." Ta ƙarbo da ƙyar ta zabga masa wata uwar harara. "Gaskiya ina son kallon nan naki, yana mungun kashe ni. Yau kam zan biya kuɗin wannan kallon da kuɗin da ba a ƙirga su a hannu." Ranta ta ce, "Wani irin kuɗi ne haka?" Kanta ƙasa ta kwadindine da hannuwanta, kamar ya san tunanin da take, ya ce, "Kina son na biya ki?" Ta yi saurin girgiza mata kanta. "To ni gaskiya ban yarda ba. Da ki gani, ki kalle su saboda ki san irin tanadin da zaki musu." Murya ta tsarki ta ce, "Ni ka bar ni dan Allah, babu wani abin da zan kalla. Please baby." Muryar sa a matuƙar harzuƙe ta ce, "Wai me zan kalla ne?" "Kuɗin mana." Da ƙyar ta ɗago, abin mamaki sai gani ta yi ya tura mata harshen sa da yawu a jiki. "Ina abin kallo? Ga su kina gani, ina fatan dai yawu ba shi yake nufi ba." Bata san sanda ta kai hannunta ta buge bakin nasa ba, ya ƙara wargajewa a ƙasa yana rungume ta. "Na ga duk kin damu, ba na son ki sanya wa zuciyarki damuwa Muwaddat. Wannan abu fa babu mai ganewa a tsakaninmu matuƙar ba ke kika fito da shi ba." "To ai idan ban fito da shi ba, ai Allah ya gamu. Ni dai to be the first and last da za mu sake aikata haka. Ni yanzu ba komai na fi ji ba kamar mijin da zan aura. Waye shi din? Duk wanda Allah ya kaddaro min mana, ko da kuwa ni ne." Ya faɗa yana haɗa fuska. "A gaskiya ba zan iya auren ka ba, Allah ya haɗa kowa da rabansa." "Ashe kuwa za ki yi ta ganin wulaƙanci, don ba zan bar ki ba, sai dai mu yi ta rayuwa tamkar ma'aurata. Ke ko wani kika aura ba zan bar ki ki zaman aure da shi ba. Zan hana ki sukuni a rayuwar auren ki. Please Bunayya, enough is enough. Mu bar zancen wasa, ba za mu sake aikata hakan ba." "Ina, ai ba zai yiwu ba, don billahi lazi ba zan bari wannan zumar ta su bace min ba." Yi maganar a ƙasan zuciyarsa. "Bunayya, ka fahimce ni, yanzu ko auren muka yi ba ganin mutuncin juna za mu yi ba." In ji uban wa ya faɗa haka a matuƙar hasale. "Kin ga bana son shirme, gaba ɗaya kina so mu ɓata min rai." Jin ana ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin tare da sallama ya sa ya miƙe tsaye ya fita. Can kamar minti 2 ya dawo riƙe da bokiti shaƙe da ruwan zafi. Matar gidan na biye da shi. "Don Allah an ki taimaka mata, daga ni har ita ba mu san yadda za mu yi ba, kasancewar mu sabbin aure ne." "Kar ka damu, ka je daga waje." Wadda tana jin yadda yake ta shirga ƙarya tun jiya har zuwa yanzu, ta yi ta mamakinsa. Bayan fitarsa matar taimakawa wadda ta gaza tara ruwan zafi tana tsokanarsa. Ita kuwa sai hawaye ne kawai ke fita a cikin kwarnan idanunta da ita kaɗai ta san dalilin zubowarsu. Ko abincin kirki ba su tsaya sun ci ba, suka yi wa mutanen sallama haɗe da kyautar kuɗi mai yawa. Gaba ɗaya jikinsu a gajiye yake, amma haka suka ɗauki hanyar komawa gida. Tunda suka shiga motar bai ce komai ba, don gaba ɗaya tunaninsa ya tafi gurin Ummi da al'amarin da suka aikata a daren jiya. Banda faɗuwar gaba babu abin da yake. Ya san Ummi na da saurin ganiya, idan ta gane abin da ya faru kashe shi ne kawai ba za ta yi ba, domin duk yadda take son shi, idan ya yi mata laifi hakan bai hana ta hukunta shi. Dan waigayewa ya yi ya dubi gefen da Muwaddat take zaune. Jigun ta yi shiru, hawaye na bin gefen idanunta. Gaba ɗaya ta yi wani iri, idanunta duk sun koɗe tsabar kuka. Ya kai hannunsa ya lalubo tafin hannunta. "Please calm down baby.
Ya faɗa a hankali. Ajiyar zuciya ta sauke a hankali, muryar ta fito tamkar ta mai koyon magana. "It is not easy for me. Awwal, na gaji," ta faɗa masa gaskiya yadda take ji. Cizon lips ɗinta ya yi kaɗan. "Kar ki damu, kar ki ji tsoron komai, babu abin da zai faru. Bari na faɗa miki wani abu, har yanzu wadda kina cikin raina. Ina son ki, ko kaɗan soyayyar ki bata ragu a cikin zuciyata ba. Still ina son ki kuma zan aure ki matuƙar ke matata ce, saboda na san matuƙar ni ne mijinki, daga ke har Ummi babu wanda zai hana faruwar hakan kasancewa. Ke ma kuma na san zaki so hakan." Wani irin kallo ta yi masa. "Ni ban ga abin da yasa yake gujewa aure na ba, ko da yake yanzu kowa ya san matsayin kowa. Ko yanzu kin san shekaru na ne kaɗan, amma a gurin harka ni babba ne ba yaro ba ko?" Still kallonsa take tana tunanin maganarsa. Komai nashi daban ne, kwata-kwata bata ga alamun tsoro ko fargaba a tattare da shi ba. Ƙarfe 2 daidai a ƙofar gidan ta yi musu. Mai gadin na ganin motar Awwal yayi saurin buɗe gate yana gaishe shi tare da Muwaddat. Kai kawai suka ɗaga masa, kowannen su zuciyarsa na cikin tashin hankali. Bayan an buɗe tafkeken bakin gate ɗin gidan, Awwal ya sanya hancin motarsa kai tsaye inda aka tanada domin ajiye motoci ya nufa yayi fakin. Ya waigo inda take zaune. "Kina ji na? Ki saki jikinki, kar Ummi ta gane, domin yadda kike yi ɗin nan zai sa ta fahimci akwai wani abu." Ta ɗago ta tsira masa ido kawai ba tare da ta ce komai ba. "Ki daure please, kin ji? Na san kina jin ciwo sosai. Bata muna shiga nan da awa ɗaya zan zo na miki allura, zaki ji ki normal." Ta ɗaga masa kai don ba za ta iya magana ba. Ya buɗe murfin motar ya fito yana taka ƙasa, zuciyarsa na bugawa da ƙarfin gaske. Ya zagayo ɓangaren da take buɗe mata yana kallon ta, yana jin wani abu na yawo a dukkanin sansar jikinsa. Da ƙyar sai yunkura ta fito tana rintsa ido. Ta tsaya tana ciza lips ɗinta. "Mu je ko?" ya faɗi yana kallon ta. Ta lumshe idanunta tana jin yadda ƙirjinta ke bugawa. Haka kawai take jin kamar Ummi za ta gane abin da ya faru a tsakaninsu. A hankali ta soma taka ƙasa tana jin wani irin zafi mai raɗaɗi yana tsarga mata tamkar an tsaga ta. Ta yi saurin rintsa idanunta. Ya ƙaraso kusa da ita yana ƙoƙarin kama ta. Ta ɗaga masa hannu. "Bar ni kawai, kar ka taɓa ni bunayya." "Ok, mu je, ki daure dan Allah a wuce gurin." Ta ci gaba da takawa har ta zo daidai bakin ƙofar da za ta sada ta da falon Ummi. Ta kai hannunta da ke rawa ta tura ƙofar, ta sanya kai cikin falon da Ummi ta soma cin karo zaune. Ta yi wujiga wujiga, idanunta sun kada sun yi jajir, alamun tana cikin tashin hankali da kuma rashin isasshen bacci. Kallo ɗaya ta yi mata ta fahimci halin da take ciki. To masu saurare.